Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 97. Washe gari da safe sanda za a shirya breakfast, Ummi da kanta ta fito cikin doguwar tsadaddan abaya ta shiga kicin. Bata bari su Erika su shirya masa abin karin kumallo ba, sai dai sun taimaka mata da yanke-yanke da miƙo wasu abubuwan da bata san inda suke ba. Al'amarin ta ya ba su mamaki sosai, dan ba haka mam ta saba masu ba, komai su suke yi, sai sun gama suke zuwa su sanar mata. Suna gama, Ummi ta bar masa sauran aikin fita da warmers su jera a dining. Ta tafi ta sake wanka da kwalliya. Sannan suka fito duka suka karasa dining. Tunda suka zauna, bayan Ummi ta yi serving kowa, duk daga kanta da za ta yi sai ta kama shi yana kallonta da sakar mata murmushi. Wani irin haske da walwalan amarci ya cika masa fuska. Sanda sa Asad suka fita, sam Daddy ya kasa fita ko ina. Duk wasu schedule da meetings da yake da su ya kashe su. Ya ba wa matar shi dukkanin lokacinsa. Da rana ma bata zauna ba, da ita aka shirya lunch, haka dinner ma. Al'amarin sai ya zama wani daban. Dan girkin ma duka dishes ɗinta babu na tsarin Hausa, duka da suka ci babu wanda bai yi santin girkin Ummi ba a gidan, har mom kusan mata fi kowa zuzuta daɗin girkin. Daga wannan ranar yanayin zaman su da rayuwar gidan ya ɗauki wani saiti. Zuwan Ummi sosai ya zo da sababbin canje-canje da tsare-tsare. Ranar girkin ta sai ya zama idan Aya tana gida tare suke shiga kicin, tana nuna mata tare da koyar da ita abubuwa da yawa da ɓangaren girki. Suna yi tana yi mata yar nasihar ta mayar da hankali ta iya kafin lokacin aurenta, ba sai an yi ba ta bar miji da cin abincin masu aikin. Da wannan ɓangaren suka sake samun shakuwa da mahaifiyarta, ta fahimci ta. Bangaren alakar ta da mam kuwa babu ruwan Ummi da shiga tsakaninsu, haka ita ma a hankali ta dan fara sabawa da mam. Yanda Aya ke kiranta Ummi, haka Asad ma yake ce mata, san babu ruwansa da cewar wai ita kishiyar mom ɗinsa ce. Sosai yake girmama ta kamar yadda yake girmama mom, da yake shi dama bai da wuyar sabo. Nan da nan suka saba kamar sun jima tare. Idan ka shigo gidan ka ga yadda suke fira da juna happily, ba za ka so tafiya ba. Mom da Ummi sun haɗe kansu, wani lokaci har Daddy suke yi wa. Shi kansa al'amarin su ya mugun bashi mamaki. Dan ko kaɗan bai taɓa tsammanin Ummi za ta yi saurin sakewa da mom kamar haka ba. Lefenta da ya bawa mom da mami kwangila tuni aka yi komai har da ƙari. Native kayanta duk an ɗinka su sosai, take shiga tana fita. Sutura masu tsada take sawa, ta kwanta ta tashi cikin farin ciki, ga ta ga 'yarta da mijinta. Mahaifiyarta har da ƙarin mutane masu santa. Wato mom da familinta. A yanzu kam ba ta da sauran damuwa a rayuwa except for one thing da ta ɗaura ɗamarar yi. Cikin haka rayuwa ta miƙa, lokaci ya fara gudu tamkar wucewar iska. A ɓangaren Daddy, tun da aka mai da auren shi da Ummi, sai ya zama idan zai tafiya ya tsara zai na yin ta da matan shi. Tot ya so a ce idan ya tafi da Ummi wannan lokacin, wani kuma ya tafi da mom, amma sai mom ta nuna masa a'a, ya tafi da Ummi kawai, ita kuma za ta kula da gida da yaranta da iyami. Sai dai baya bari su jima sosai suke dawowa. Wani lokacin kuma sai ya tafiyarsa shi kadai ya bar su dukansu a gidan, duk dan ya kamanta adalci. Haka zai ta fama da mom idan zagayenta ya zo akan ta bi shi, idan ta ki ko ta ce ya tafi da Ummi zai nuna yayi fushi. Ƙarshe sai dai ya tafiyarsa ya bar su da kansu. Wannan halin nashi kadai ya sa mom alfahari da faɗin mijinsu mai adalci ne. Lokacin watanni sun tura shiru-shiru har sannan Ahmadu bai kira shi ba. Shi ma kuma Daddy bai je garin ba, sai dai ya masa aiki. Amma suna waya sosai da Baba Wada. Lokacin yana zaune ofis ɗinsa ya yi shiru yana tunani. Ya ɗauki waya ya kira Baba Wada. Bayan sun gaisa yake tambayarsa, "Yaya? Anya ka sanarwa Ahmadu maganar da muka yi?" Nan Baba Wada ya sanar masa yadda suka yi da shi tun wancan zuwa. Daga nan kuma har ranar bai sake ganinsa ba. Daddy ya murmushi ya ce, "Yaya, ka sa a turo min lambarsa, ni zan neme sa da kaina insha Allah." Baba Wada ya ce, "Wai Bukar, neman me kake masa ne? Yaron da bai ɗauke mu a bakin komai ba." Daddy ya ce, "Babu ruwanka yaya, wannan tsakanina da ɗana ne." Baba Wada ya ce, "Ɗanka?" Daddy ya ce, "Of course yes. Dan Allah ka sa a turo min lambarsa da wuri, ina jira." Daga haka ya katse kira yana sakin murmushi. Not too long Baba Wada ya sa aka tura wa Daddy lambar Ahmadu. Ko saving bai tsaya yi ba lokacin ya shiga kiransa. A kiran farko Ahmadu ya ɗauka da sallama. Daddy ya amsa yana faɗin, "Suna na Bukar, baffanka, mahaifin Aisha ta Ayatollah." Sai ta kan shi da natsuwarsa Ahmadu ya cike da ladabi ya fara gaida Daddy ya amsa. Sannan ya shiga faɗin, "Na bada saƙon gurin yaya tun watannin da suka wuce. Na ce ya baka namba na ka kira ni. But he told me ka jima rabonka da gida. Idan ka samu lokaci lalle lalle ka zo FCT ka same ni, ina son ganin ka." Respectfully Ahmadu ya amsa yana cewa, "Insha Allah zan shigo this coming weekend."
Dadi Bukar ya amsa yana cewa, "I will send you the address and kafin nan za mu yi waya." Ahmad ya ce, "To, uncle." Daga haka suka yi sallama, yana ba shi saƙon gaisuwa gurin Iyami da Ummi, wacce ya samu labarin mayar da aurensa a bakin Aminu sanda suka yi waya. Tunanin farko da ya fara zuwa kansa da tambaya shine, shin neman me uncle yake mai, me zai masa? To jama'a, Dr. Adil, ni ma dai na tambaye ku. Wai na ce neman menene Dadi Bukar yake wa Ahmadu ne haka? Ni fa na fara zargin wani abu. Amma dai ina fatan kada ya nuna mana blood is thicker than water. Dan za mu tada zanga-zanga tun wuri. Ku faɗa masa na ce kada ya fara. Domin garin Abuja ya mana kaɗan a yaƙin da zai ɓarke tsakanin mu da shi. A ato. Rasa wanda zai bashi amsa ya sa ya ƙoƙarin kauda tunanin da yake, sai dai abin mamaki sam al'amarin ya ƙi barin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. Duk motsin da zai yi sai zancen ya sake faɗo masa a rai. Gaba ɗaya ya kasa sakewa cikin yinin ranar. Tunaninsa duka ya koma kan tambayar kansa da kansa, me uncle zai ce masa, me yake shirin faruwa kuma? Ko dai akan maganar tsakanin shi da Aisha da Aya ne uncle ya ji a gurin babansa, shi yasa yake neman sa. Ko dai aurensa zai mayar da ita? Murmushi ya sanda wannan tambayar ya tsaya masa a rai. Haka kawai ya ji his eager ranar Friday ya je Abuja ya ji abin da ya sa uncle ɗin yake neman sa. Har alwashi ya ci wa kansa in dai akan maganar mayar da aurensa da Aya ne, da gudu zai amsa masa ta koma ɗakinta. Cikin kwanakin saboda maganar da ya yi a ƙoƙon ransa har mafarkinta yake. Som yana ganin ta gata ta dawo suna zuba soyayya, wasu kuma yana ganin suna zaman lafiya sosai shi da ita. Hakanan idan gari ya waye ya tashi zai ta tunanin abin da ya gani a mafarki. Mafarkai iri-iri, kullum abin da zai gani daban. Har gaggawa yake dare ya kwanta bacci ya mafarkinta. Ranar Alhamis tun da yamma ya kira Dadi ta lambar da ya saving dashi wanda ya kira sa ranar. Da salama Dadi Bukar ya amsa call ɗinsa. Sanda kiran ya shigo masa, Ahmad ya shiga gaishe shi respectfully kamar yana gabansa. Har sanar da kansa yake saboda ladabi. Dadi ya amsa yana tambayarsa, "Ya aiki, Ahmad?" Ahmad ya ce, "Alhamdulillah, uncle." Dadi ya ce, "Masha Allah, ya alƙawarinmu da kai?" Ahmad yana yar ina ya ce, "Dama uncle akan shi ne na kira ka. Insha Allah gobe zan taho." Dadi Bukar yana faɗaɗa murmushin da ke fuskarsa ya ce, "Alright, idan ka shigo ka kira ni, zan aiko a tafi da kai. And for now send me your bank details. Zan sa maka 'yan canjin da za ka yi transport." Ahmad yana ɗan girgiza kansa ya ce, "Uncle, ina da kuɗin mota." Dadi ya ce, "Send it now. Ni na yi niyya, ba tambaya ta kai ba. And kafin ka taso let me know, okay?" Ahmad yana gyaɗa kansa ya ce, "Insha Allah, uncle." Suna yin sallama bai tsaya ba, ya tura details ɗin da Dadi ya ce masa. In less than 20 minutes alert na 20 na 200K ya shigo masa. Cikin tarin mamaki ya dinga kallon credit alert ɗin da GT Bank suka yi masa kamar a mafarki. Bai san sanda ya buɗe idanunsa ba yana faɗin, "Wow, duk ni ya aikowa." Da ya kira da niyyar yawa Daɗin godiya ma ƙin amsawa ya. Dole ya haƙura ya bari har ya je garin. Washe gari Friday da sassafe ya shirin tafiyarsa. Ko kamfani da ya shiga uzuri kaɗai ya ba da, daga can ya wuce motor park. A hanya kafin su isa tashar Na'ibawa ya tsaya ya cire kuɗi a ATM. Sanda ya sauka tricycle ya sallame shi tare da tsallakawa zuwa cikin tashar da manyan motoci express suke fake. Irin masu zuwa gari garin nan ne, musamman can kudu, wasu duk da mutane. Ƙarasawa cikin ofis ɗinsa saman counter nan ya biya kuɗinsa bayan sun ɗauki details ɗinsa, aka ba shi receipt ya karɓa. Cikin yaran gurin security ɗinsu sanda ya fito wani ya nuna masa motar da zai hau. Ya masa godiya sannan ya ƙarasa ya shiga. Yana ɗauke da jakarsa ta goyo da ya haɗa 'yan kayan da za su yi masa kwana 2. A hankali ya samu guri ya zauna ya bi sahun masu jiran lokacin da motar zai tashi. Wasa-wasa suna zaune sai da motar ya kusan cika kafin drivers suka fara haramar shiga. A lokacin guraren ƙarfe 9 na safe ya kusa sannan kuma motar ya tashi daga cikin tasha ɗin suka ɗauki hanyar barin garin Kano. Tun Ahmadu na lissafin lokaci har ya gaji ya daina. Sun yi tafiyar akalla 4 hours and some minutes kafin suka shigo garin Abuja a lokacin wurin ƙarfe 12 na rana. Sanda suka shiga motor park ne ya sauka motar sannan ya kira lambar Dadi da yake da shi. A lokacin Dadi Bukar bai jima da dawowa gida ba, yana shirin fita masallaci. Ganin wanda ke kiransa ya sa Dadi ya ɗauka. A hankali Ahmadu yana sauke ajiyar zuciya ce, "Uncle, ga mun iso, ina tashar da suka sauke mu." Cikin mamaki Dadi Bukar ya ce, "Tasha? A me ka taho ne?" Ahmadu ya ce, "Na biyo moto ne da uncle."
Fada Daddy ya fara masa, "Anya kana da hankali, Ahmad? Zaka biyo mota? Ka san yadda bin titin garin nan yake yanzu? Wannan ai wasa da rai ne." A hankali Ahmad ya ce, "I'm sorry, uncle, ban da international passport ne, shi yasa na biyo mota." Tambayar sa sunan gurin da yake, Daddy ya ce, "Ban san sunan gurin ba, sai dai na tambaya." Daddy ya ce, "Alright, hurry up, ka sanar min yanzu." Wani mutumi masu kiosk ne a cikin gurin ya tambaya. Ya faɗa masa, sannan ya sanar da Daddy Bukar. Daddy yana gyaɗa kansa ya ce, "Okay, stay here. I will send the driver da zai zo ɗauko ka yanzu zuwa gida." Ahmad ya amsa respectively, sannan ya katsewar da ya samu guri ya zauna. Kasancewar yau ranar kwanan Ummi ne, ita ce da gida da mijin. Sanda Daddy ya gama shiri cikin farin tsadaddan shadda da ya mugun yi masa kyau. Idan ka ga Daddy Bukar a lokacin nan, za ka rantse da Allah bai san menene talauci ba sam a duniya. A natse ya fito part ɗinsa, hannun shi riƙe da babban prayer mat, ya nufo downstairs, sai kamshi yake zuba. A falo ya tarar da Ummi da Mom su kaɗai suna fira da dariya. Yau tun safe Yami ta shirya direba ya kai ta Maitama ziyara gidan Mama da Sitti. Yanda suke zaune next to each other da zaman lafiyar da suka samar a gidan tun bayan dawowar Ummi. Idan ya fita ya dawo tarar da su sosai, hakan yake yi masa daɗi. Yanzu ma da yake kallon su sun haɗa kai, ba a jin ma me suke cewa, kowace cikin ado kamar matan shugaban ƙasa. Yana sakowa Ummi ta kalle shi tana sakin kyakkyawan murmushi. Ta ce, "Sister, yallaɓai ya fito." Kallon shi Mom matai tana sakin ƙayataccen murmushi ta ce, "Barka da fitowa, Daddy." Hankalin Daddy akan Ummi ya ce, "Thank you. Zan wuce masjid an akwai bako ɗan yayana yana nan a hanyar zuwa. Direba zai je ya ɗauko sa yanzu. Please do the needful kafin na dawo." Ummi ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah." Sai ta karɓi prayer mat ɗin hannunsa. Mom da yana zaune ta ce, "Allah ya tsare, a dawo lafiya yallaɓai." Ya amsa ta yana tafiya. Ummi ta tashi ta bi shi za ta yi masa rakiya bakin entrance. Sai da ya fita sannan ta dawo ta zauna suka ci gaba da firar da suke yi. Bayan fitowar Daddy, kafin ya shiga mota sai da ya tura direban motor park da Ahmad ya sanar masa, sannan suka fita gidan. Tun saukar shi Ahmadu yana ta zaune gurin da yake. Lokacin su Daddy suna hanyar masjid, ya kira shi ya sanar masa ga direba nan ya taho ɗaukarsa zuwa gida. Shi ya fita masallaci ne, amma idan ya dawo za su haɗu. Ahmad ya ce, "To uncle, a dawo lafiya." Daddy ya amsa masa. Suna gama waya kuwa ko cikakken 15 minutes ba su ba aka kira shi da sabuwar namba. Sanin Daddy ya sanar masa ya bawa direba da zai zo ɗaukar sa namba ya sa ya amsa. Direba da ke tsayuwa gaban park ɗin ya ce, "Hello, I'm Alexander. I'm talking to Mr. Ahmad from Kano." Ahmad ya ce, "Yes." Alexander ya ce, "Okay. Ga ni park ɗin da boss ya ce na zo for picking you up zuwa gida. Kana wajen ina ne?" Ahmad ya ce, "I'm near the gate ɗin da ake fita a zaune." Alexander ya ce, "How zan gane ka? Ni ma ina daidai gurin ta waje a mota. Ƙirar Land Cruiser Prado, black color. Please help me and check this plate number." Ya sanar mashi lambar mai ɗauke da sunan 17. Tashi Ahmadu yana rataye jakarsa ya ce, "Okay, I'm coming out daga cikin park. Bari na duba tunda kana waje." Alexander ya ce, "Alright, thank you." Daga nan ya katsewar ya sauka motar. Fitowa Ahmadu ya yi waje yana duddubawa. Can daga gabansa ya hango motar da sunan da direba ya faɗa masa. Yana sauƙi yar siririyar ajiyar zuciya ta gurinsa. Daga yanayinsa Ahmadu ya gane ba musulmi ba ne. Yana zuwa ya ɗan saki fuskarsa yana cewa, "Hello, Miss Alex. I am Ahmad, wanda ka kira not too long." Alexander yana kallon sa ya ce, "Oh, welcome, Oga. Let's go. Here is the car. Get in, please." Ahmadu ya ce, "Thank you." Ya zagaya tare da budewa, shi ma Alexander din ya shiga tare suka kama hanyar Asokoro. Tunda suka baro park motar ya shiru. A hankali Ahmad yake kallon gine-gine da tsararrun manyan gidaje ba irin wanda ya saba gani ba. Ko ina ya shiru kamar babu mutane cikin estate din. Suna isuwa daidai gate ya horn. Military gate keepers na gidan suka buɗe masu suka shiga. Sanda aka sake buɗe masu second gate, duk rashin Ahmadu da son nuna shi ba bakon ganin manyan gidajen masu kuɗi ba ne, sai da ya shagala da kallon gidan kuwa. Nan da nan zuciyar ta shiga bugawa fast fast kamar za ta fito waje. A bakin apartment Alexander ya parking, sannan ya kalli Ahmadu yana masa murmushi ya ce, "We are home, oga." Ahmadu ya gyaɗa masa kai tare da yin murmushin yaƙi ya ce, "Thanks." Ya sauka motar. Sauka Alexander ya shi ma ya wuce gaba suka haura balcony. Sanda ya danna doorbell, Erika ta fito daga kicin duba. Ganin Alexander da kuma bakon fuska ta yi musu welcome. Alexander ya ce, "Guest ɗin boss ne, shi ya ce ma a kawo sanan." Erika ta amsa tana kallon Ahmad ta ce, "Okay, come, come in, sir." Ahmad ya amsa tare da binta suka shiga ciki. Babban falon da ya girma apartment ɗinsa two Ko ma ya fi da yake zama a Kano. Ya dinga kallo yana bin Erika a baya. Underneath, mamakin irin duniya da dukiyar da ya gani tana kuka a gidan, tun daga kan motoci da masu aikin gidan, ya jijjiga tunaninsa. Nan da nan ya ji wani gefe na zuciyarsa yana nema ya kare tare da fara sarewa akan al'amarinsa da Aya. Amma kuma har sannan tsagin zuciyarsa mafi rinjaye ta ƙi amincewa da batun Aya ta fi ƙarfinsa, yayin da take ƙarfafa masa gwiwa akan sai ya gwada sa'arsa kafin ya bar gidansa. Definitely sai ya mata magana ya jiyo da hankalinta kansa, saboda yana ganin bai rasa komai da ɗiya mace za ta kasa sansa ba. Sannan suka iso cikin asalin falon, Erika ta ƙarasa gurin Mom tana faɗin, "Mom, ga bakon an shigo da shi." Mom tana kallon ta ce, "Okay, get back to work." Erika ta amsa respectively, sannan ta bar falon. Sai lokacin Ahmadu ya sallama, Mom ta amsa mishi tana sakin fuskarta da yi masa sandar zuwa. Ya amsa fuskarsa a sake tare da gaishe ta. Mom ta amsa tana tambayar sa hanya da mutanen gida. Ya amsa a ɗan kunyace yana gyara zamansa da ɗan kallon sinima da ke kunne.